Alhamdulillah, shakara Allahu الشيخ وأجزل الله له المثوبة على هذه الكلمات الذهبية التي قدمها وقرأها على مسامعنا. Babu shakka in muka tashi a nan mun sami guzuri na har abada a matsayinmu na ɗaliban ilimi kuma a matsayinmu na masu da'awa. Don haka ni ina ga gaskiya ba wani dogon bayani da zan yi. Mabda'iyan da yake shi malam hadithu ahadin ne bikum, saboda haka huwa ma'rufun ladaikum wal ma'rufu la yu'arraf kama yuqal. Kuma da yake ya fi ni kwaramniya da dabdala a social media, to amma ni da yake qadimul ahadi ne, wataƙila akwai ɗan buƙatar ɗan yi ta'arifi. Ala ghirari qawlihi ta'ala: inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu wa li bu'd al-ahd kaman. Alhamdulillah, sunana Abdullahi Muhammad Ahmad Yankaba, al-mulaqab bi Abil Aitam, daga Kano. Na bar jami'a a 1416, 1960, 1996 afwan. Ina jin yau shekara 20 da nawa kenan? Na'am? Da shida. Na. Na yi takharruji daga Kulliyatul Hadith wa Dirasat Islamiyya, ɗaya daga cikin kulliyoyi guda huɗu a zamaninmu. Sannan kuma alhamdulillahi daga cikin 'yan uwa da muka yi karatu, a taƙaice zan ɗauko haka ɗaya can da can da can. Kano dai mun yi karatu tare da Dr. Bashir Aliyu, shine shugaban ɗalibanmu a lokacin. Malam Ja'far, Allah ji kansa da gafara.
Amin.
Dr. Sani Rijiyar Lemo a Kano kenan. Ɗan uwa Dr. Abubakar Birnin Kudu, wanda kusan tare muka zo jami'a. Da kuma irin su Dr. Ibrahim Jalo, wanda gidansa muke haɗuwa a Kiblataini, mu yi muzakara da mudarasa, wanda muka karanta littattafai da daman gaske. Wani lokacin kuma a Wahida muke haɗuwa a ɗakin ɗan uwa Malam Ja'far, mu yi mudarasa da muzakara kamar yadda Malam ya faɗa, wanda yake laha fawaiduha wa laha ta'thiruha. Da yawa karatun kulliya karatu ne na syllabus da hand out, wanda gaskiya kamar yadda Malam ya faɗa baya sa ka zama malami. Karatu ne galibi na cin jarrabawa. Kun dai san yadda jarrabawa take a ƙasar nan, ko da yake ina jin taghayyaratul umur. Mu a lokacin kana harami malamin ya haɗu da kai, ya shek, kaifa lil ikhtibar. Allah ji kan ɗan uwa Dr. Alhassan Sa'id Jos, wanda a wajensa muke tilawar Alƙur'ani, da duk da cewa ya girme mu amma tare muka zo set ɗaya. To wata ran yana ɗawafi ya haɗu da malaminsa kicibus ko sa'ayi ne. Ya ce, ya Sheikh Alhassan, kaifa lil ikhtibar. To, ya ɗawafi. To kaga, amma yanzu tunda a da in ka faɗi madda ɗaya biyu ba kai babu tazkira ta tafiya hutu. Kai tasfiya ta ɗaya ta biyu ba ka kai ba, to sai dai kuma abin da hali. To amma yanzu ina jin waɗannan abubuwan duka kusan sun canza. Allahul musta'an. Saboda haka a taƙaice, bayan na gama jami'a 96, an tura ni Jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin Wazarar Shu'unul Islamiyya, inda na kwashe shekaru 7 a Nijar a matsayin da'iya, mudarris, Muwajjih, murshid. Kuma alhamdulillahi, duk da na fuskanci ƙalubale kala-kala, amma dai kamar yadda malam ya faɗa, inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Daga nan na dawo Najeriya, na je Jigawa, Dutse, inda ɗan uwa Malam Abubakar Birnin Kudu yanzu yake. Ni na fara riƙe wajen karatuttuka da abubuwa kala-kala, baramish da'awiyya, nan ma kusan shekara 7. Daga nan 2013 na koma karatu, inda na je London School of Business and Finance da ke Central London. Bayan na kammala, na zo na tafi Sudan, Jami'atul Qur'an al-Karim wal Ulum al-Islamiyya da ke Umdurman. Amma dai a sha ruwan tsuntsaye ake, tun da lodi da gayya, kamar yadda malam ya faɗa, idan ka sake lodi ya hau kanka, to in baka yi da gaske ba, wato za ka sha wahala. Irin dai abin nan namu na ƙolawa, tun da alhamdulillahi kafin duk mu yi wannan sai da muka yi yawo na karatun allo tun daga ƙolo, kotso, titiɓire, kuri har ya zuwa gardi. To galibi idan an yi wa gardi aure akan ce ayya wani ai an haɗa shi da kura mai cin tilawar gardi. To alhamdulillahi, bayan duk wannan, ko da kafin ma na zo jami'a, a ɓangaren da'awa kusan ni ne ɗan autan limaman Juma'a na Kano, musamman na Ahlus Sunna. Domin an ɗauki Malam Aminuddin, an ɗauki Malam Abubakar Jibril na BUK, kusan ni ne na uku a limaman Juma'a na Ahlus Sunna a Kano. Na fara limancin Juma'a tun 1990 kafin a taho nan. Don haka da na koma, abubuwa na da'awa ba su zo min ba zata ba. Da kuma irin kai kawo ɗin da muka yi. Kuma alhamdulillahi daga nan aka ci gaba da abin da za a iya, har muka kafa wata foundation mai suna Islahul Umma. Wannan bayan at-ta'awun da muke da ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a lokacin. Abubuwa da yawa sun auku kamar yadda kuke da labari na rabuwa da ɓaraka da sauransu, Allahu musta'an. Wanda a lokacin muka yi ta ƙoƙari mu rubuta wasiƙa har ubanmu kuma malaminmu Sheikh Zarban Al-Ghamidi yarhamuhullah. A lokacin da ya je daura ya ja zugar malamai na duk yadda za a haɗa kan ɓangarorin Izala, musamman a Kaduna gidan Malam Abubakar Gumi a lokacin. To amma Allahul musta'an. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, kama yuqal. To waɗannan suna cikin ƙalubalen da malam ya ishara a bayaninsa na abin da zaka je ka tarar fi sahati da'awiyya. Don haka in ka san waɗannan, wasu daga cikin wannan ƙalubalen, to za ka san yadda wato ta takayyaf ko ta tahayya laha ko ta tasadda laha. Ta'allamtu sharra la li sharri walakin li tawaqqihi, wa man lam ya'rif sharra waqa'a fihi. To duk shawarwarin da za a baiwa ɗalibin ilimi gwargwado malam ya ambace su. Na farko, ka tuna cewa kai wato zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala min bainil malayin. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Saboda haka Allah ya zaɓo ka a cikin wato miliyoyin bayinsa, ya kawo ka manba'ul wahyi, marqadur rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya kawo ka jami'ar da babu kamata a duk duniya ana maganar musulunci, wanda manya-manyan malamai suka haɗu suka kafa ta da kyakkyawar zuciya da ikhlasi. Alhamdulillahi, Sheikh bin Baz a matsayinsa na shugaban wannan jami'a na farko, mun riske shi sau da yawa yakan zo Jami'ul Atiq ya yi mana lakca Kuma wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ni ina cikin ɗalibansa da nakan je har masaukinsa a Ta'if ko gidansa a Riyadh na halarci karatuttukansa. Haka kuma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin shi ma yakan kawo mana ziyara, mu fa'idantu da su. To a nan bayan godiyar ni'imar Allah ta Allah ya zaɓo ka, ya baka wata dama ta musamman wanda ya wajaba ka yi amfani da ita. Saboda ita dama kama yuqal qad la tatakarrar. Duk wanda bai amfani da ita ba, to in yi asarar ta kuma shikenan. Saboda haka wannan baiwar ko wannan ni'imar, la in shakartum la azidannakum. Na biyu, kar ka dogara da karatun kulliya ko manhajiya. Alhamdulillahi, duk malaman nan suna da halakat a harami mafi yawansu. A lokacin bayan karatunmu na jami'a da yadda muke haɗuwa mu yi mudarasa bainana, haka kuma kowannenmu akwai inda yake halarta a harami. Misali tafsiri, mukan halarci majalisin Sheikh Umar Fallata senior ɗin. Akwai Umar Muhammad Fallata, akwai Umar Fallata wanda yake tafsiri a Rauda, wanda asalinsa mutumin Gombe ne, kamar yadda yake faɗa.